Hukumar Aikin Hajjin Najeriya (NAICOM) ta bayyana cewa akwai yiwuwar ta mayarwa maniyyata aikin hajjin bana rarar kuɗin da suka biya sakamakon farfaɗowar darajar Naira a kan farashin dalar Amurka. Shugaban hukumar, Alhaji Jalal Arabi, ne ya bayyana haka a yayin da yake tattaunawa da kafar sadarwa ta DCL a ranar Alhamis, inda ya ce idan da rai kuma da lafiya ba za mu zauna a kan haƙƙin kowa ba. Attorney General na ƙasa kuma Ministan Shari'a, Prince Lateef Fagbemi SAN, ya faɗa wa tsohon gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello cewa ya miƙa kansa ga Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya (EFCC). Attorney General ɗin, a wani jawabi da ya baiwa manema labarai a yau Alhamis, yayin da ya gargaɗin cewa bai kamata a dinga daƙile wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba daga gabatar da aikinsu na doka. Ya ce dokar ta bai wa EFCC damar ta gayyaci kowa domin ta yi bincike a kan shi, saboda haka abin da kawai za mu iya yi shi ne mu amsa gayyatar su, ba wai kawai mu toshe musu hanyar zuwa wajenmu ba. Gwamnatin tarayya ta bakin ma'aikatan man fetur da kamfanin NNPC ta bayyana cewa ikirarin da El-Rufa'i da wasu 'yan kasuwan mai suke yi akan dawo da biyan tallafin man fetur ba gaskiya ba ne. Gwamnatin ta kuma ƙalubalanci waɗanda suka yi iƙirarin cewa su kawo musu shaidarsu ta biyan kuɗin, inda ta jaddada cewa tunda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kawo ƙarshen biyan tallafin man a Najeriya ba a ƙara biya ba. An samu ruwan sama mai matuƙar ƙarfi da yawa da aka jima ba a gani ba a birnin Dubai, wanda ya janyo ambaliyar ruwa mai ƙarfi da ta mamaye manyan titunan filin jirgin saman birnin. Ambaliyar ruwan ta tirsasa an rufe cibiyar hada-hadan kuɗi ta Gabas, inda makarantu ma za su ci gaba da zama a rufe har izuwa mako mai zuwa. An samu asarar ran wani dattijo mai shekaru 70 da haihuwa a cikin motarsa a Ras Al Khaimah, ɗaya daga cikin masarautan ƙasar bakwai masu man fetur, inji 'yan sanda. A jiya ne shahararren ɗan wasan ƙwallon teburin nan na Najeriya Ƙadiri Aruna ya fita daga gasar da ake gudanarwa na ƙwallon teburi ta duniya, wanda hukumar shirya wasa ta duniya ITTF ɗin take shiryawa. Ƙadiri ya samu rashin nasara ta farko ne a hannun ɗan ƙasar Portugal Marcos Freitas da ci 3-0, sannan rashin nasara na biyu a hannun ɗan ƙasar Croatia Daniel Gonzalez da ci 4-0. Sai dai duk da an cire shi daga gasar, ɗan Najeriya ya ci gaba da kasancewa ɗan Afirka da ya fi kowa a gasar, inda ya cimma matakin kwata-finals a shekarar 2014 a Jamus.